Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin masana tsaro a wannan ƙasa tamu, masani a wannan fanni na harkar tsaro da abin da ya shafi harka ta illegally da abubuwa dai da ba su dace ba, sanin su da yanda za a yi maganin su da yanda za a samu sauƙi a kansu. Kamar yadda muka sanar da ku a shirinmu na baya cewa muna cikin sati da muke murna ta cikan mu shekara 2 daidai wa daida da fara wannan aiki na hidimar al'umma da muke yi a wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Wannan dalili ya sa muka zaɓi mu tattauna da wannan bawan Allah domin ya zamana cewa wannan shiri mun sadaukar da shi don murnar mu da farin cikin mu bisa ga wannan ni'ima da Allah ya mana na nuna mana wannan lokaci na cikan mu shekara 2 daidai wa daida da fara wannan hidima ga al'umma da muke yi. Muna fatan Allah Ubangiji ya riƙa mana, Allah ya nuna mana irin waɗannan abubuwa wannan shekaru masu albarka a nan gaba. Abin da muka yi na kuskure daga fara wannan aiki namu zuwa yau, Allah ka yafe mana, wanda muka yi na daidai Allah ka biya mu. Ɗimbin al'umma da suka ba mu gudunmawa a wannan tasha tamu tun daga kafuwarta zuwa yau, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma masu kallo da saurare, muna muku godiya da yanda ake bibiyar mu a koda yaushe. Naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri tare da wannan bawan Allah da zai mana bayanin kansa da kansa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo da sauraro za su san sunanka tare da takaitaccen tarihin rayuwa na yadda aka taso da matsayin da ake kai a yanzu.
To, sunana Detective Auwal Bala Durumin Iya. An haife ni a cikin garin Kano a unguwar Durumin Iya. Na yi karatu na Arabiya da kuma Islamiyya da na boko. A karatuttukan da na yi da na boko, na yi fara tun daga kan Kurma Special Primary School, wanda na tafi Gamman Secondary School Grammar Gwaram, na kuma yi aji uku a can. Na sake tahowa Gamman Junior Secondary School Sabuwar Ƙofa, na ƙarasa aji na uku. Daga nan na tafi Gamman Grammar, Gamman Senior Secondary School Grammar Gwale, inda na kammala karatuna na secondary, wanda na tafi makarantar Aminu Kano Legal and Islamic Studies, wanda na yi karatuna na pre diploma in law, na yi diploma in law, na yi advanced diploma in law. Na kuma sake tafiya Bayero University, na yi diploma in crime management prevention and control. Na kuma sake again na yi digiri a criminology. Na kuma yi PGD a social policy and administration, na yi masters a kan peace and conflict resolutions, kuma na zo na yi PhD na a kan cyber security.
A taƙaice kenan wannan tarihin rayuwa da yadda karatu ya ɗauko. To ga ka kana cikin masana tsaro a wannan ƙasa tamu, wanda duk mai bibiyar shirye-shiryen rediyo da gidajen talabijin ya san irin gudunmawar da kake bayarwa a cikin al'umma. Ya aka ka tsinci kanka a wannan fanni?
To, yanda na tsinci kaina a wannan fanni, tunda na taso ina da passion ko kuma ina da ra'ayi bibiyar abubuwan da suka shafi harkar tsaro, saboda na ga shine abin da ya fi priority, wato abin da ya fi dacewa ko kuma ya fi kowanne muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Saboda haka har ma na yi ƙoƙari, maimakon da na gama a diploma ta da advanced diploma ta a law, maimakon na tafi na je na tafi university na karanta law, sai na zaɓi in karanta criminology. Wanda daga baya, bayan na gama duk karatuna, har Allah ya taimake ni na yi je ƙasashe daban-daban a faɗin duniya, wanda na yi karatuttuka, wanda na yi kwasa-kwasai. Kamar na ce dai zan lissafa ai suna da yawa, lokaci ba zai isa ba, amma aƙalla ba ƙasar ba na yi kwasa-kwasai guda 48, har Allah ya kani na zama QAA, wato Quality Assurance Assessor on Homeland Security a Najeriya, wanda Allah ya taimaka ni ne mutum na farko da na fara zama, kuma Ni ne zama senior quality assurance akan Homeland Security a Najeriya, kuma na zama member National Security Council na Najeriya akan Homeland Security din. Kuma ina daga cikin ƙungiyoyi irin su Arewa Consultative Forum, ina cikin security committee nasu, ina cikin Kano Concern Forum, ina cikin KCCI da kwamitittuka na tsaro barkatai da ba adadi. To wannan shine ya yi motivating ɗina har na zama consultant, wato mai koyar da harkokin tsaro, wanda na kafa makaranta ta koyar da harkokin tsaro ta Basic Security Knowledge a Nigeria, wanda na yaya ɗalibai sama da guda 6,000, wayanda akwai jami'an tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai civil defense, akwai ma'aikatan prison, akwai ma'aikatan gwamnati wayanda na gida, akwai masu sai da ƙosai, masu sai da kunu, da sauran mutane ɗan ƙungiyoyin tsaro irin su peace da vigilante da sauran hukumomin tsaro, wanda hada irin wayanda nake koyarwa, wayanda na taɓa ɗauka. Akwai ƙungiyoyi na tsaro daban-daban a faɗin Najeriya. Na je jihohi daban-daban kuma na samu takaddun yabo ban san adadi ba a ɓangaren nan.
Masha Allah. Ɓangaren tsaro kenan da kan kanka. Kamar yadda ka ji na gabatar cewa muna cikin sati da muke yau bai fi kwana 1 ko kwana 2 ba da za mu cika shekara 2 daidai da wannan buɗe wannan gidan TV namu. Wannan dalili ya sa muka ɗauki wannan hira taka a matsayin sadaukarwa, duba da yadda muka kalle yanayin ƙasar mu yadda ta zama a wannan yanayi da ake ciki. Abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa abin da ya shafi fannin tsaro. Idan na ɗauka a dunƙule, kai ɗan Najeriya ne, ka san me ke faruwa a Najeriya. Meye musabbabin causing ɗin wannan matsalar tsaro da Najeriya ta tsinci kanta? A taƙaice za ka ba mu tarihin. Kuna da, a matsayin ku na masana, kuna da wata masaniya ta me ya haifar da wannan matsalar tsaro a wannan ƙasa tamu, kafin mu zo kuma hanyar da za mu bi a magance shi?
To, da farko dai abin da bincike ya tabbatar, ilimi ya tabbatar da shi shine matsalar tsaro ta fara ne daga lokacin da shugabanni da kuma jami'an tsaro suka kasa samun damar aiwatar da aikinsu kamar yadda doka ta tanada. Idan ka kalli yawancin shugabanni, ina nufin gwamnatoci, kowace gwamnati ta zo tana amfani da harkar tsaro ne don cimma buƙatarta, ko na samun kuɗaɗe ko kuma na samun wasu abubuwa da ya danganci harkokin siyasa. Saboda haka yanayin da ya kamata a bawa tsaro baya samun buƙatar haka. Haka su ma jami'an tsaro, abubuwan da ya kamata a ce suna samu na tun daga kan albashinsu, tun daga kan abin da ya damu allowance ɗinsu, tun daga kan kayan aiki da sauran abubuwa, su ma ba sa samun yadda ya kamata. Kaga wannan ma babban matsala ce. To amma babban matsalar da tafi damun tsaron Najeriya shine duk inda kaga ana matsalar tsaro, ana tashin hankali, akwai dukiya a ƙasa, abin da ake kira a turance mineral resources, wanda ake zuwa ake amfani da wasu 'yan Najeriya ake ba su ladan gaba, ake fita da dukiyar ƙasashen waje, ƙasashen waje suna amfana da wannan dukiyar. To saboda haka kuma duk inda ake ɗiban wannan dukiyar, su waɗanda suke ɗiban dukiyar idan suka bar talakawa suka zauna lafiya, ko suka bar ƙasar ta zauna lafiya ba tare da sun kawo mata rigingimu da hargitsi da tashin hankali ba, to mutanen garin za su ankara da dukiyar da ake ɗiba, wataƙila su ɗauki matakin hana fita da dukiyar. Amma idan aka sa musu firgici, aka sa musu tsoro, aka sa musu banditry, aka sa kidnapping, aka saka insurgency, to mutan garin ma za su so ko ma me ake ɗiba a ɗiba, su dai a ba su su zauna lafiya. To wannan kuma duk lokacin da kaga ana yin wayannan abubuwan, zaka ganin kasancewa cewa su waɗanda ake haɗa baki da su ana ba su ladan gaba, za ga yawanci 'yan yankin ne, za ga kuma cewa su suke amfana da abin ba jama'ar gari ba. Saboda haka wani lokacin ko gwamnati ma bata fiye da amfana da dukiyar da ake ɗiba ba, irin su gwalagwalai da ake ɗiba, su uranium da ake ɗiba da sauran duwatsu wanda ake amfanan duka da su ake fita da su waje. Gwamnatin ma in aka sa tsoro da firgici, ko harajin ma da ake bata ba za ta samu damar karɓar harajin ba. Saboda haka wayannan tsiraran mutanen kawai su suke amfana. Kuma za ga suna da ƙarfi a cikin gwamnati, suna da ƙarfin arziki, Duk wanda ya ƙoƙari ya ja da su, za ga suna kai shi ƙasa. To wannan shine sanadiyar da ake samun hayaniya da tashin hankali A wannan ƙasar tamu.
a wannan ƙasa tamu. To wannan dalilin ya taƙaita da wannan ƙasa tamu ne, ko kuma a mafi yawan duk tashin hankali da ake a duniya yana da alaƙa da irin wannan matsalar da ta same mu a yanzu?
Ko ina a duniya, in dai akwai tattalin arziki a wajen, to ba a zaman lafiya a wajen. In ku kaga ana zaman lafiya, to tattalin arzikin ba a nan ake ɗibansa ba, shigowa da shi ake ta ƙasa. Ai daman ƙasashen Turai da suka gina rayuwarsu, suka gina ƙasarsu ta zama standard, well developed, da kuɗin Afirka suke ɗiba. Duk dukiyar da ake ɗiba a Afirka, to Turai ake kaita, da shi suka gina garinsu tun lokacin da suke ɗiban bayi da abubuwa ane musu ayyuka. Wayannan na farko kenan. Sannan idan ka duba, sai sun kawo wani abu wanda zai jawo laifuffuka. Idan ana so a kawo wani abu wanda zai kawo laifuffuka, tunda ba na so in shiga maganar laifuffuka sai in cinye lokacin. Yawwa, amma abin da suke kawowa shine sai su kawo bambance-bambance ta ɓangaren ƙabilanci, yare, su haɗa faɗa. Su kawo bambance-bambance ta ɓangaren addini, su haɗa faɗa. Su kawo bambance-bambance ta ɓangaren injustice, wato cin zali, su haɗa faɗa. Su kawo bambance-bambance ta ɓangaren karatu, asibiti da sauran mu'amalolin rayuwa. Kaga an bambanta na talaka daban, na mai kuɗi daban. To ko da a karatu, idan ana so a kawo muku rigingimu, sai a hana ku ilimi, a cusa muku jahilci, na yanda in aka zo za a ba ku gurɓataccen abu, za a yi amfani da ƙwaƙwalwarku tunda ba ku da ilimi, a juya tunaninku, a saka muku wata illa wacce ku kuna ganin uwa wannan ba illa bace, amma kuma wannan babban illa ce a tare da ku saboda ƙarancin iliminku, ƙarancin wayewarku, ƙarancin gogewarku. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake cusa. Shine ma wani lokacin za ga ana brainwashing na wasu mutane marasa ilimi, wato kaga sun karɓi ƙungiyar Boko Haram ɗin nan, ISWAP ɗin nan, da sauran ƙungiyar ta'addancin nan da ake da su na arewa maso yamma. Ka fuskanta? To wannan kenan. Sannan na biyu, abin da yake sa shine idan aka ƙaƙaba muku talauci. To idan talauci ya zo, talauci bai san wani sauƙi ba. Saboda haka in talauci ya zo, yunwa za ta zo. Idan kuma yunwa ta zo, duk abin da ya zo karɓarsa ake yi. Ba ka da option. So in dai kana jin yunwa, ba za ka yi tunani mai kyau ba. In dai kana jin yunwa, ba za ka sami ilimi ba. In dai kana jin yunwa, duk abin da izo lafiyar kama ci za ka yi, ba za ka damu wannan zai kare ma lafiya, kai dai kaga ka ƙoshi. To a wajen wannan kuma in suka saka muku cutattu, sai su je kuma su kawo muku maganin da dole sai kun zo kun siya. To idan kuka zo wajen siyan maganin na a nan za su ci riba. Idan kuma suka zo suka haɗa rigima ko da a ƙasar duniya, akwai abin da ake cewa seven against the world, babban karatu ne. Sai a karatun QAA ake irin wayannan karatun. Yawanci wanda yake da ƙaramin ilimi a ɓangaren tsaro ba zai san wannan ba. Shi seven against the world ɗin nan shine wasu mutane guda bakwai suke yi policy guda bakwai. Policy nan guda bakwai shine yake juya duniya har yanzu. Shekara 400 da wani abu aka yi policy, amma har yanzu Bai lalace ba, shi yake juya duniya.
bai lalace ba.
Shine ake kiran da wasu capitalism project, wato na 'yan jari hujja. Wato shine abin da wannan abin da yake shine su suke da kamfanin ƙera makamai, su suke da kamfanin da ake magunguna, su suke da laboratory da ake binciken gano cututtuka. Saboda haka technically za su directly za su saka muku, za su yi amfani da wannan laboratory din ta ɓangaren Su sa muku ciwo, su kawo abin da zai sa muku ciwo, wato artificial, wato wanda ba natural ba, na Allah ba.
su sa muku ciwo.
Kuma kafin su kawo sun tanadi maganin. Kaga sun kawo cutar, kuma dole ku siya muku da maganin, na farko kenan. Kuma su sake amfani da wannan maganin su yi magunguna wanda mutum zai sha ya bugu ya fita daga hankalinsa. So in ka sha wayannan magungunan ka fita daga hankalinka, to za ka dinga aikata laifi baka san ma kana aikata laifin ba. Ka fuskanta? Zai cire maka imani, zai cire maka fargaba da tausayi da wasu abubuwa. So za ka dinga aikata wannan laifin. To idan kuma kana aikata laifin, dole hukuma da jami'an tsaro su nemi faɗa da kai Akan wannan laifin da kike aikata.
Za su ga maganinka.
To su kuma hukuma da jami'an tsaro ba su iya faɗa da kai ba tunda kana da makami, su ma sai sun tanadi makami. To zaka dole dai wajen su za a koma dai a sake siyan makamai. Kaga yan ta'adda a wajen suke siyan makamai, haka gwamnatoci a wajen suke siyan makamai.
Hukuma ma.
To kaga koyaushe suna samun ciniki kenan. Wannan kenan.
To in mun kalli wani ɓangaren, Wannan abin da ya shafi harkar makami kenan ko makamancin wannan ko me. Tambayar da mafi yawan al'umma za su yi, wadda ni ma ta zo raina a yanzu, me yasa sai a iya arewacin Najeriya abin nan ya fi tsamari?
To.
Tunda mu muna da ɓangaren kudu, muna da ɓangaren arewa. Babu waɗannan ma'adanai ko kayan amfani da ake fita da su a ɓangaren kudancin Najeriya, sai a iya arewa suke? Kuma me ya haifar da wannan?
To gaskiya dai abin da ya haifar dai, na arewa sun fi yawa ma'adana, kuma su ne ba a gano su a da ba, sai yanzu aka gano su. Kaji na farko? Shi yasa da ba mu da wannan fitintunin, yanzu muke da su. Na biyu, a arewa muna da azzaluman shugabanni waɗanda ba sa kishin arewa, sun fi kishin aljihunsu fiye da kishin arewa. Kaji biyu?
Na biyu.
Na uku, mu muka fi kowa tsananin jahilci. Mu muka fi kowa yawan waɗanda ba su yi karatu ba, waɗanda ba su da ilimin zamani. Ka fuskanta? To rashin karatu, rashin ilimin zamani shi ma yana haifarwa. Kaji uku?
Na uku.
Na huɗu, mu muka fi kowa yawan talauci. Ƙasashen nan, jihar Zamfara da jihar Yobe suna ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha a Najeriya talauci. Kaji guda biyar. Again kuma wayannan jihohin namu na arewa da yake akwai abubuwa wanda yasa suke samun matsalolin tsaron nan, shine akwai ƙarancin abin da ake kira basic security knowledge, ƙarancin sanin ilimin tsaro daga tushe. Saboda sanin ilimin tsaro daga tushe yakan kiyaye ka daga shiga wasu rigingimu, yakan taimaka maka ka gano laifuffuka, yakan taimaka maka ka gano yadda za ka yi maganin laifin, yakan taimaka maka ka gane cewa ya zan sa kaina cikin haɗari, ya zan sa ƙasata cikin haɗari, ya zan sa iyalina cikin haɗari, ya zan sa iyayena cikin haɗari. To idan har ka sani, to yakan taimaka maka kuma ka kaucewa sa kanka a cikin barazana haɗari. Wanda yake da basic security knowledge, shiga haɗarinsa a cikin 100 kashi 15 ne, kashi 85 yana tsallake cikin haɗarin. Amma idan abu zai same ka, Allah ya rubuta, to lallai sai ya same ka. Amma taimaka basic security knowledge zai rage maka wani abu. A maimakon abu ya same ka 100 bisa 100, sai ya same ka 15 cikin 100.
Cikin 100. An samu sauƙi.
Yauwa. Idan ko baka da basic security knowledge, shiga cikin haɗarinka to kashi 85 ne cikin 100. Rashin shiga cikin haɗarinka kashi 15 ne.
To, a dai ɓangaren arewacin Najeriya akwai matsalar tsaro da ba ta da alaƙa da waɗannan abubuwa, ɗiban ma'adani ko harkar bindiga ko makamancin wannan, shine faɗace-faɗacen daba. Me alaƙar faɗan daba da matsalar tsaro a Najeriya?
To, alaƙar faɗan daba abu uku ne manya a faɗan daba. Yawanci idan ka kalli wayannan 'yan daba da suke faɗa, akwai abin da ake cewa da ake duba na rashin kulawa da iyayensu ba su yi da tarbiyyarsu da ɗabi'arsu tun suna yara ba. A gano cewa yaron nan ɗabi'arsa ta canja. Ka fuskanta? To abin da a Turawa suke nufi parental negligence daga ɓangaren iyaye kenan. Idan har mutum ya taso yana cikin iyaye suna bashi guidance, yana samun kulawa daga wajen iyaye da maƙota da abokanan iyaye da sauran jama'ar unguwa, to gaskiyar magana yakan wahala kaga ya faɗa cikin wannan harkar daba. Kaji ɗaya?
Abu na ɗaya.
Na biyu, tsananin shaye-shaye, yawaitar kayan shaye-shaye da mutane suke faɗawa cikin shaye-shaye, ko dai directly ko indirectly, ko kai tsaye ko ta bayan gida. Abinda nake nufi kai tsaye, akwai yaron da yana ƙarami za a fara bashi, a ce yana ƙarami manya su ce ɗan kunno min sigari, ɗan kunno min kaza, ɗan siyo min kaza. To wayannan abubuwan tun yaro yana gani, yana ganin cewa ashe wannan ma ba laifi ba ne.
Wataran zai gwada.
Zai gwada. To wannan shi yake fara abin da ake kira da juvenile delinquency. Wato in na shiga yana da faɗi ne, za mu cinye lokacin. In Allah ya ba mu lokaci wata ran ma taɓa juvenile delinquency. Kaji na biyu kenan. Na uku, abin da yake jawo faɗan daba shine yawanci wani lokacin musu, ko dai musun bal, ko dai musu akan siyasa,
Ko musu na addini.
Ko musu na addini. To shi ma yakan jawo yawa. Da kuma da akwai cikakken ilimi, da musun ma ba za a yi shi ba. Ka fuskanta? Ka ji na uku kenan. Na huɗu, abin da yake jawo faɗan daba, zaka dinga ganin cewa akwai taimakon wasu gurɓatattu na 'yan siyasa.
Gurɓatattun 'yan siyasa suna amfani da wannan damar don su yi amfani da yara matasa ƙanana don saboda lokacin kamfen ko kuma lokacin biyan buƙatarsu. To idan suka yi amfani da wannan, sai su saka yara cikin wannan harkar daba ɗin. Indirectly, in aka siyo maka ƙwaya ka sha, an sa ka cikin daba indirectly. Idan aka tafi da kai wajen faɗan daba, ko ka yi dabar ko ka yi sara ko baka yi sara ba, to an shiga da kai cikin harkar daba. Ita kuma daba an shiga ba a fita, sai dai a samu sauƙi.
Ba a dainawa.
Ba a daina daba. To bari in faɗa maka hujjojin da yasa muke cewa ba a daina daba. Idan ka shiga daba yanzu, ka sa ruwan can, ka sa ruwan can, ka sa ruwan can, to gobe kuma idan ka ce ka fita daga dabar, wa'annan da ka sara da suke niyyar su rama wannan abin da kai musu, ta ya za ka iya convincing ɗinsu cewa ka daina daba? Ko kuma su ba za su rama abin da kai musu ba? Na farko kenan. Na biyu, za ka iya kewayawa duk waɗanda kake harka da su ka ce ka daina daba? Me garantin ka in ka daina daba ba za a rama wannan abin da kai ba? Ka gane abin da yake faruwa?
Na fahimta.
Na farko kenan. Na biyu, abin da yasa na ce ba a daina daba, idan ka shiga daba, ka fara daba, kai nisa a cikin daba, za ka dinga ganin cewa ɗabi'unka da abokan da kake hulɗa da su da mutanen da kake mu'amala da su duk sun kauce na kirki. Sai ka dinga mu'amalar ka za ta koma solidly da wannan 'yan daba. To in dai ku kana cikin mutane da ɗabi'unsu da abubuwansu, to kullum su ne za su ci gaba da baka sha'awa kuma ba za ka daina ba. In ka je neman aure za a ce kai ɗan daba ne, ba za a baka ba. In ka je neman bashi za a ce kai ɗan daba ne, ba za a baka ba. In ka je ma'aikata za a ɗauke ka aiki, za a ce kai ɗan daba ne, ba za a ɗauke ka ba. Ka gane abin da yake faruwa? Idan ka shigo cikin mutanen kirki za a ce kai ɗan daba ne, kowa zai watse ya baka. To wannan frustration ɗin shine zai baka dama cewa tunda kowa ya guje ka, to ka koma ka ci gaba da mu'amalar ka ta daba. Kuma zai ka gani cewa duk laifin da aka yi a waje, in akwai ɗan daba ɗaya da mutum 100, to laifin gaba ɗaya wanda ake fara zarga ɗan daban nan ne. To shine dalilin da yasa muka ce ba a fita daba.
Detective, kan mu cinye lokacin, mu koma baya. Mun ji irin hanyar da muka samu kanmu a matsalar tsaro a wannan ƙasa da ma hanyoyin da ake samun matsalar tsaro a kowace ƙasa a duk duniya baki guda. Mun ji irin mutanen da suke ba da gudunmawa wajen haifar da wannan matsalar tsaron da kuma amfanuwarsu da suke samu a cikin ita matsalar tsaron. Yanzu idan muka waiwayo, tunda an ce kowane magani, kowane ciwo yana da magani. A taƙaice, me magani na farko da dai ake bawa misali ƙasar da ta samu matsalar kanta a cikin wannan tsaro, a ce ga likita zai duba ta, to wani first aid zai fara bata, ko wani first aid kuke fara bawa duk inda aka samu irin wannan matsala a matsayin ku na masana tsaro, ko shawara ko makamancin wannan?
To gaskiya dai first aid kai magana. Wato samar da ƙwarya-ƙwaryar ɗan taimako, ciwon ya samu raɗaɗi, ya cire raɗaɗi, ko a ɗan samu sauƙi kaɗan, amma ba permanently ba.
sauƙi,
To zan faɗi raɗaɗin kuma zan faɗi permanently ɗin. To raɗaɗi shine farko, idan kana so ka taimaka wa ƙasa ta samu sauƙi, shine ka ba wa mutanen ƙasar su samu abin da ake kira basic security knowledge. Na faɗa maka shi wannan basic security knowledge ɗin yana da faɗi, yana da rassa guda 316. Kana ji na ko? Rassarsa shine, na farko shine duk mutumin da yana da basic security knowledge ya san kansa. Ba ka zo ka mai basic security knowledge ya san idan ne wannan laifi ne, idan ne wannan shine daidai. Na farko kenan. Ya san cewa in ɗansa ya fara wani alamu na rashin gaskiya ko wani laifi da muke kira juvenile delinquency tun daga shekara 3 har zuwa shekara 17, ya san yanayin da ɗansa ya shiga, ya san ko matakin da zai bashi, ya san ɗansa a wani mataki yake na laifi. Kuma sai ka san cuta sannan za ka san magani. Ka ji basic security knowledge a ɓangare ɗaya. Basic security knowledge idan kana da shi, waje mai haɗari idan za ka je, ka san cewa wajen nan mai haɗari ne, ka san kuma matakan da za ka bi ka kare kanka daga faɗawa wannan haɗarin. Ka ji basic security knowledge. Akwai basic security knowledge tsakanin mata da miji. Idan mata tana da basic security knowledge, tana ɗaukan matakan da zai hana ta samun matsala da mai gidanta. Na farko kenan. Idan mace tana da basic security knowledge, tana ɗaukan matakin da zai ke hana 'ya'yanta shiga mugayen laifuffuka, ta gane tun farko, ta ɗauki matakin daƙile su. Idan miji yana da basic security knowledge, Yana ɗaukan matakin da zai zauna da matarsa da surukansa da maƙotansa lafiya. Yana kuma ɗaukan wani abin da ya san cewa cutarsa za ka yi, kuma ya yi haƙuri ya bar wannan cutar ka cuce shi a wannan lokacin, saboda ƙoƙarin ya hana ka cuce shi a wannan lokacin, za ka yi ma wata cutar da tafi wannan, sai ya bari ka yi ma ƙaramar cutar instead ka yi masa babbar cuta.
In na fahimta, shi wannan basic security knowledge hatta a zaman aure, a zamantakewa ta aure, yana da fa'ida, yana da amfani kenan.
Sosai kuwa. A zaman
To kuma babban matsalar tsaro tana iya faruwa daga wannan stage ɗin?
Sosai ma kuwa.
Na'am.
Ai na gaya maka babban matsalar tsaro tana fara daga parental negligence, wato sakaci daga ɓangaren iyaye da yadda ake tarbiyyar 'ya'ya. Akwai abin da muke kira a turance broken home, wato mutuwa aure. Ka fuskanta?
Na'am.
Ko dai miji ya saki matarsa, aure ya rabu, ɗan a rasa wanda zai bashi tarbiyya ta gari. Daga nan zai fara samun gurɓataccen peer group influence, gurɓataccen abokai. Zaka iya tarbiyyar ɗanka ko ƴarka na shekara 17, cikin minti 5 wani ya ɓata maka su tarbiyyar da kai na shekara 17 nan. Ka gane abin da yake faruwa?
Na gane.
Haka ƴarka. Kuma laifuffukan akwai na mata, akwai na maza. Kuma bayan mata da na maza, laifuffukan ya danganta da shekaru da adadin laifin. Akwai wanda yake fara daga shekara 3 zuwa shekara 9, shi muke kira primary stage. Wato akwai wanda yake fara daga shekara 9 zuwa shekara 14, shi muke kira secondary stage. Akwai wanda yake fara daga 14 zuwa 17, shi muke kira tertiary stage. Kowanne akwai adadinsa, kuma kowanne akwai yawansa. Primary stage guda 76 ne, secondary stage guda 54 ne, tertiary stage guda 19 ne. Ka fuskanta?
Wanne ya fi wani hatsari a cikinsu?
A tertiary stage, barka ji, shi primary stage in ka gano shi yana da sauƙin gyaruwa. Shi secondary stage in ka gano shi yana gyaruwa, amma ana shan wahala. Shi kuma tertiary stage har yanzu a duniya ba a yi wani measures da yake hana ka daina kwata-kwata ba. In mutum ya shiga tertiary stage baya iya dainawa har abada. Sai dai me ake masa? A ɗauki matakin hana samun access, a hana mutum samun damar aikata laifin. In kana so in baka misalan kowanne, da na maza da na mata.
In Allah ya yarda za mu ƙara zuwa, kasancewar shirin da muka ɗauko yanzu wannan na kamar first aid ɗin wancan da muka koma nan muke nema matakin gaggawa da za a samu sauƙi a wannan ƙasa don mu sadaukar da shi ga al'ummar da suke bibiyar mu.
To matakin gaggawa
Amma insha Allah da bi detective za mu zo za mu buɗe shiri in Allah da za mu tattauna, za mu samar da shiri na musamman da za ka zo ka fashe mana waɗannan abubuwa don al'umma su amfana. Tun da dama makasudin gidan wannan TV kenan, kawo wani abu da al'umma za ta amfana a duniya shine makasudin buɗe wannan gidan TV. Idan mun koma kan wancan bayani namu da muka ɗauko, wani mataki za a ɗauka domin kawo ɗauki ko taimakon gaggawa ga tsaron ƙasa, musamman wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
To matakin biyu ne.
Na.
Akwai abin da ake nufi da authority, akwai abin da ake nufi da responsibility. Bara yau buɗe maka aiki kana ji.
Na.
Wato su jami'an tsaro gaba ɗaya, in dai sunansu jami'an tsaro, kowace hukuma ce, ko ta soja ko ta ɗan sanda, kowace ma na ce maka a Najeriya, ita abin da take da shi responsibility.
Na.
Ka fuskanta? Abin da ake kira da responsibility, wato wani aiki da ya wajaba a kanka, wanda kuma an baka horo a kansa, ka ƙware, ka iya, kuma shi mutanen ƙasa suke tsammanin ka aiwatar da shi.
Me kenan da Hausa?
Kai ma da kanka shi ake tsammanin ka aiwatar da shi. Haka gwamnati ita take tsammanin ka aiwatar da shi. Shi ake nufi da responsibility. To kuma shi responsibility baya samuwa sai da wani abu da ake kira da suna authority.
Na.
Shi kuma authority shine ba da umarni. Ka fuskanta? Duk kowane irin jami'in tsaro ne bai isa yi komai ba, duk ƙwarewarsa, duk iyawarsa, duk komai, sai an ba shi umarni. Haka aikin tsaro ya gada, haka ilimin tsaro ya shimfiɗa.
Na.
Ka fuskanta?
Na.
To in za a baka umarni, shi ba da umarni ba wai ca ake tafi da baki wai je ka kai kaza ba, a'a, ba da umarni yana da rassa guda uku.
Na.
Waɗanda waɗannan su ne umarnin, ba wai faɗar da baki ba. Shine ba da umarni yana nufin cewa in ka ba jami'in tsaro, ka ba shi umarni ka ce aikinsa, wato responsibility ɗinsa, shine duk wani abu da yake buƙata sai ka samar masa da shi. Tun daga kan allowance ɗinsa, tun daga kan albashinsa mai kyau, tun daga kan duk wani hakkinsa sai ka samar masa da shi. Sannan sai ka samar masa da duk wani kayan aiki da yake buƙata sai ka samar masa da shi. Kana ji na ko? To na farko kenan, wannan kenan. Na biyu, sai ka yi menene? Sai ka daina masa katsalandan a cikin ayyukan da ka san ya iya, ya ƙware, kuma ka ba shi dama yi.
Na.
Saboda haka katsalandan shi ma yana da rassa guda uku. Ko dai kai masa katsalandan, ka fuskanta, ta wajen Ƙin bashi umarni da gaggawa lokacin da ya kamata ya aiwatar da shi.
Na. Na ɗaya.
Na farko kenan.
Na'am.
Katsalandan ne babba. Ko kuma kai masa katsalandan ta ka siyasantar da aikin wajen bashi umarnin, shi ma katsalandan ne. Abin da nake nufi a siyasantar, bari in buɗe shi saboda mutane ba za su gane siyasantarwa ba.
Na'am.
Tun daga lokacin da zaka ba mutum umarni, ya zama na cewa ka abin da muke cewa free role, ka ba shi damarsa a cikin ƙwarewarsa da gogewarsa, lokacin da zai yi abu ya yi abin da yake ganin ya dace.
Na'am.
Sannan kuma ka ba shi duk wani goyon baya da yake buƙata daga wajenka. Bayan ka ba shi kayan aiki, ka ba shi umarni, ka ba shi duk abin da yake buƙata, ka ba shi goyon baya 100%.
Na'am.
Ka kuma ba shi, ka kuma ka sa masa baki cikin ayyukan da yake gudanarwa. A sa masa baki ya haɗa da in zai yi abu, ko ka shigo da harkar siyasa ka ce banda wane, banda wane, banda wane. Ko kuma yana cikin aikinsa yana zargin wane da wane, ka ce a kada ya kama wane saboda ɗan jam'iyyar ku kaza ne, kada ya kama wane ɗan abokinka ne, kada ya taɓa wane zarginsa.
Na'am.
Ka fuskanta?
Na'am.
Ko kuma wani lokacin da zai je abinsa sai ya zai je waje ka ce a'a, banda gari kaza, banda waje kaza, banda wane, duka katsalandan ne.
Na'am.
Ka fuskanta?
Na'am.
Ko kuma ya kama wane yana bincikensa akan kaza, ka zo ka ce lallai sai ya ba da shi beli, ko kuma ka ce ya exonerating. Abinda muke nufi exonerating, a cire wani daga cikin kes ɗin dan a bar wani.
A zare shi. Na'am.
To wannan ya haɗa shi ne katsalandan da muke faɗa. Ka ji abu na biyu?
Na'am.
Abu na uku a cikin authority, abin da ake nufi da authority shine in ka ba mutum authority, duk abin da yi ya zama na cewa yana da mai full backing, Goyon baya.
Goyon baya. Na'am.
Both national and international. Akwai lokacin da zaka ba mutum dama ya je umarnin, idan wani abu ya taso ya biyo baya sai kai denying ɗinsa.
Saboda wani babba daga gefe ya sako baki ko makamancin wannan.
Yawwa, haka.
Na'am.
Sai kai deny. Wannan yana karya jami'an tsaro gwiwa, yana sa jami'an tsaro su ji tsoro ko su yi wani abu. Ko kuma yana cikin aikinsa kai wa transfer ka ɗauke shi daga wajen. Wannan yana daga ciki.
Na'am.
Ko kuma yana cikin aikin nasa ka dinga masa barazana. To in kana masa barazana ba zai iya aikinsa diligently ba.
Na'am.
To wa'annan su ne bambance-bambance. Saboda haka muna so mutanen gari su gane menene responsibility, menene authority.
Menene authority? Na'am.
Responsibility baya yiwuwa sai da authority.
Na'am.
Shi kuma authority baya yiwuwa sai da responsibility. Ɗan juma ne da ɗan jummai.
Na'am. Har yanzu dai muna nan akan gaɓar tamu, wane shawara kuma za ka bayar? Tunda wannan abin da ya shafi hukuma ne, umarni da aikatar da umarnin. To su kuma al'ummar gari wane shawara ne ko wane mataki za su ɗauka domin ganin sun taya gwamnati gurin daƙile matsalar tsaron nan? Tunda tun a baya ka yi mana bayanin wancan ilimi na basic security knowledge yana fara daga al'umma ne. To su al'umma wane mataki za su ɗauka domin taya gwamnati ba ta goyon baya ko taimaka mata gurin daƙile abin da ya shafi harkar tsaro?